Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
White Blood Media gaishe da ku, tashar zamani ta YouTube na watan bari. Masoyan Zainab mai agogo gaida ku gaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Ina mana fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana ya sa mu ga ta baɗin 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 baɗaɗa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan su Zainaba sun shiga babban gida, nan ta kalli daɗin mami ta ce masa, "Ni fa ba zan bi ɗaki ɗaki yawon gaisuwar nan ba, domin ku na ga alama babu abin da kuka gada sai yawa kamar wasu yayan geto." Dadin mami bai ce mata komai ba, sai ma shigewa da yayi ɓangaren mahaifiyarsa. Hakika gidan nasu babban gida ne sosai. Domin kuwa mahaifinsa tsohon commissioner of police, wato Ma'azu Barau, wanda ya bauta wa ƙasarsa cikin gaskiya da adalci har ya ji aiki. Wannan dalili ya sa har a wannan lokaci ba a manta da shi ba. Yana samun ɗimbin alkhairai a wurin manyan mutane. Yaransa duk sun kawo ƙarfi, kowa na da abin hannunsa daidai gwargwado yadda zai iya riƙe kansa da kuma iyalansa. Sai sauran 'yan uwansa Birjik da ke tare da shi a cikin gidan nasa tare da jikokin da ke zuwa gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu ku za mu ɗora. A hankali suke takawa, duk inda suka gifta harabar gidan sai ya tsaya an kwashi gaisuwa. Ita ma ko a jikinta har suka nufi ƙofar da zai sada su da falon Hajiya Lanti. Da sallama ya tura. Aka amsa musu daga ciki domin sashen kullum a cike yake da 'yan uwa, 'ya'ya da jikoki. Hajiya Amina, wacce aka fi sani da Lanti, tana zaune a saman kujera mai zaman mutum ɗaya. Sanye take cikin lafaya kore shar, abanka da bakar mace doguwa sosai mai jiki, sai ya amshi jikinta ainan. Baka gane yanayin fuskarta domin ba kasafai tafiya fara ba. Haka zalika ba za ka kira ta muskila ba. Ita dai haka yanayin fuskarta yake. Ko bata cika shiga sabgar da bai shafe ta ba, musamman sha'anin yara. Amma idan ka sake ta buɗe baki ta yi magana a kanka, taka ta ƙare. Ba za ku taɓa shan inuwa ɗaya ba. Wani dalili ya sa ba a jinta da abokan zamanta har yanzu da girma ya kama ta. Ita ce matar aure ta biyu a gidan. Allah ya albarkace ta da haihuwar yara shida, duka maza. Shafi'u, Jafar, Hamza, Umar, Muhammad sai kuma Usman. Kowanne yana zaune lafiya da iyalansa cikin rufin asiri. Suna nan nan da ita, kullum burinsu su faranta zuciyarta. Musamman a wannan lokaci da mahaifinsu ƙarfinsa ya ƙare. Sai yan ubanci ya tashi a gidan, kowa nasa ya sani. Dalilin da ya sa kenan ba sa nisa da ita sosai. Idan aiki ya fitar da su, matansu da yaransu na tare da ita. Kowace ƙoƙarin faranta mata take yi banda Zainab da suka samu matsala tun lokacin da ta ga an kwashi shekaru da aurensu ba ta haihu ba. Har matar Usman da ta zo daga baya haihuwar ta uku. Wannan yanayi na fuskar Hajiya Lanti shi ke saka Zainaba shiga taitayinta duk lokacin da suka yi ido huɗu. Ko da mai ta zo gidan sai ta yi sanyi laƙwas. Abinka da dangin miji. Dr. Fa'iza ta faɗa wa Hajiya ai matsalar rashin haihuwar daga Zainaba ne. Shi ne dalilin da ya sa ta tsane ta. Uwa uba tun bayan haihuwar mami da abubuwan da ke faruwa da Zainaba. Ta tashi hankalin kowa, lokacin ne Hajiya Lanti ta tsaurara tsana a gare ta. Ana ta hasashen haihuwar ce Zainaba ba ta so da ɗanta. Lura da Zainaba ta yi kowa na gidan yi da ita yake yi, musamman matan 'yan uwan mijinta. Sun samu fuska wurin uwar mijin nasu. Kowane lokaci suka haɗu, ƙoƙarin gasa mata baƙar magana suke yi a gaban Hajiya, har shi Muhammad ɗin, amma babu mai kwaɓar su. Tun daga nan ta fara ja da baya-baya da lamarin nasu. Cikin ikon Allah ma ta samu gurbin karatu a nan Abuja, tana masters ɗinta, wanda ana kammalawa za ta zama cikakkiyar barista. Wannan ya ƙara tunzura Hajiya, gani take yi Zainaba ta fi ƙarfin ɗan nata. Tun daga haihuwa ɗaya, yarinya na ƙoƙarin shiga shekara ta 11, amma shiru babu wani labari. Zubewa ta yi a ƙasa tana kwasar gaisuwa, sai dai ko kallo bata ishi kowa wurin ba. Hasali ma hankalinsu na kan Muhammad suna gaisawa. Mami ta tsallake su ta haye jikin Hajiya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa sauran matan ba sa ƙaunar Zainaba. Duk da cin kashin da ake mata, amma Hajiya ba ta da kamar mami a cikin jikokinta. Yaran kuwa da sun gano mami kowa ke kama kansa saboda cin zalunci da take yi bilhaƙi, kuma babu wanda ya isa ya kwaɓe ta. "Granny, yunwa nake ji."
Ta shafa kanta, wa ya faɗa miki idan an yi kwalliya ana cin abinci? Eh, haka ne, ba na son ɓata kwalliyata, amma dai zan sha wannan zoɓon naki mai daɗin nan da kike yi. Jaira, je ki buɗe firij ki ɗauko yadda zai ishe ki. A guji ta sauka daga jikinta tare da tattake kafafuwan sauran yaran da ke wasa a ƙasa ta haura wurin firij ɗin. Kausar matar babban ɗanta ta yi magana. Hajiya, tunda muka iso nake sha'awar zoɓon nan naki, amma kin hana, musamman ma ni da nake da larura. Sai ga mami an ce ta sha yadda zai ishe ta. Banza ta yi da ita, don ba kasafai ta cika mai da martani ba. Siyama matar Umar ta amshe, kin san ita ce ‘yar gwal a cikin jikokin Hajiya, saboda haka bata san babu ba. Kawai ki haɗiye kwaɗayin ki antina, kya sha sauran an jima da yamma idan Hajiya ta yi buɗe baki. Haka dai suka ci gaba da yada habaici akan Zainaba, wacce ba ita ta hana a basu zoɓo ba. Muhammad kam hankalinsa na wurin Hajiya, ko banza baya mai da hankali akan ƙananan maganganun mata. Duk mami ta dawo da shi shaƙe da zoɓo, sai cup ta nemi wuri a saman kujera ta zauna kamar wata babbar mace. Sauran yaran suka zuba mata idanu, wanda kusan biyu ne a ciki kawai ta girma. Ukun kuwa sa'anninta ne duka maza, sai mata biyu da suka girme ta, da kuma namiji guda ɗaya wanda shine babba a cikin jikoki, wato Abdulgafar, yana can a cikin gida. Ƙare musu kallo ta yi gaba ɗaya, ‘'yan waranta da ƙananan duka amsa da eh. Dariyar mugunta take ce da shi, abu mai sauƙi, kowa ya ja layi zan baku ai. Zainaba sai zulumi take yi a cikin zuciyarta, kada mami ta ja mata wani tashin hankalin. Ai kuwa suka ja layi duka. Ta shiga auna zoɓo tana ba su a kwaf suna sha a cikin jin daɗi. Yau ba yi musu mugunta ba kwata-kwata, sai faman kyalkyala dariya take yi. Hajiya Kawo abin ya mata daɗi, ‘yan jikokinta sun haɗa kansu. Nan suka shige ɗakin baccinta tare da Muhammad da ya ce yana son magana da ita mai muhimmanci. Suna shiga ya nemi wuri a ƙasa ya zauna, tare da zayyane mata dukkan abin da ya faru a daren jiya. Daga bisani ya nemi alfarma a sanarwa mahaifinsu domin a duba lamarin da idon basira, domin abin ya fara tsorata shi matuƙa. Tsaki ta ja, me aka ya yi Zainaba? Ita ɗin banza? Da har za ka yarda da makircinta akan gudan jininka? Ina ce nan muka zauna da kai a ɗakin nan, ka yi mata gargaɗi mai ƙarfi akan aibata mami. Yau kai da kanka ka zo min da wannan maganar banza haka? Yaushe ka zama shashashen miji ne Moha? Wallahi a ɗinka. Ta miƙe zuwa waje tana bambamin faɗa. Ke Zainaba, ki kiyaye ni fa. Ba na son makirci da munafuncin banza. Daidai inda Zainaba ke zaune ta tsaya. Ɗana da jikata sun fi ƙarfinki. Ki koma ki faɗa wa bokanki asiri ba zai taɓa tasiri a jikinsa ba. Gwara ki sake sabon shiri, daidai nake da ke. Domin na ga ina ɗaga miki ƙafa a dalilin mami amma ba kya gani. Kwanan nan za ki nufi gidanku domin baki isa ki tayar min da hankali ba. Oya, tattara ku tafi, bana buƙatar ta anan. Waɗannan masu ishe ni, ta nuna sauran sarakan nata. Shiru Zainaba ta yi kanta na ƙasa ko a jikinta, domin idan da sabo ta riga da ta saba da irin waɗannan cin mutunci daga Hajiya. Muhammad sai haƙuri yake bata domin da ya san hakan zai faru da bai kawo maganar ba. Bai wani tsaya ba, ganin Hajiya ta yi shiru ya ce da ita zai shiga Suleja yin wani aiki, sai da yamma zai dawo. Allah ya tsare hanya ta yi masa, ya wuce rai a ɓace, kamar jira suke ya fita, ai kuwa aka yi mata ca da ƙananan maganganu. Mami kam sai ɗora wa ‘yan uwanta zoɓo take yi tana dariya hankali kwance, ko sha bata ƙara yi ba tun wanda ta sha a wurin firij. Sai da Zainaba ta faki idon su ta miƙe zuwa sashen Hajiya Mariya. Ita ce babba a gidan mai faɗa aji, kuma tana da sauƙin kai da faram-faram, amma fa akwai son girma, domin za ta iya baki kyautar ₦100,000 kai tsaye don ta sayi girma a wurin mutum. Yaranta takwas, amma huɗu ke raye, biyu mata su ne manya a gidan, sai sauran mazan. Jafar ɗin Hajiya Lanti ya girme su. Sashin nata ba laifi shaƙe ke da mutane, musamman mata 'yan maula. Duk da mahaifinsu Muhammad ba wani shahararren kuɗi ne da shi ba, amma ya tara zuriya abin alfahari masu arziki matuƙa. Kowa da irin buɗinsa kuma suke riƙe da gidan. Ke da girmamawa aka amshe ta. Sai hidima masu aikin ɓangaren nata suke yi da ita, aka cika mata gaba da kayan ciye-ciye. Bayan gaishe-gaishe wuri ya ɗan yi shiru, hankalinta na kan chat ɗin da suke yi da Sister Safiya akan abubuwan da suka faru jiya. Sai da Hajiya ta sallami 'yan maula a saka ƙara gaisawa, ta tambaye ta babu wata matsala ko? Ta ce babu. Sun zo yini ne, sai ta ga wancan sashen mutane sun yi yawa shine ta zo nan su gaisa. Allah sarki, ai ya shigo kafin ya wuce mun gaisa. Ina mai sunan Hajiya, tana can suna wasa ko? Shiru ya biyo baya, daga bisani ta ce bar ta ɗan kwanta kafin a kira sallah tunda baƙin sun ragu. A fito lafiya ta yi mata tare da kishin giɗewa a ƙasa domin chat ya yi daɗi. Dama duk zuwan ta gidan sashen Hajiya Mariya take yi ne ta yadda take so har su tashi wucewa. Nan barci ya fara ɗaukan ta inda take.
Cikin baccin ne ta hango Mami cikin jajayen kaya a saman wani babban tsauni. Kuma yara ne wanda ba za su wuce sa'anninta ba. Sun kewaye tsaunin, wuta na tashi a tsakaninsu. Cikin dare ne sosai a dokar jeji. Ta furta, "Great Zumba." Sauran suka harhaɗe hannayensu a ƙirji tare da furta "Great" cikin sigar girmamawa. Ta sake faɗa cikin ɗaga murya, "Great Young Fearless." Suka amsa da "Great." Gaba ɗaya suka haɗa baki, "Blood for blood. Forever we remain loyal. We are proud to be. We learn to be fearless, rugged and heartless. We are born to provide security for ourselves, so help us Great Zumba." Haka suka yi ta maimaita sunan Zumba. Sai ga sauran yayyen Mami da ta bawa zoɓo an saka sa tsakiya tare da kecewa da dariya mai ban mamaki, suna ta kuka. Yaran da suka sha zoɓo su biyar ne, reras jera a tsakiyar 'yan ƙungiyar asiri, sai kuka suke yi saboda tsabar ruɗewa. Tsawa Mami ta daka musu mai firgitarwa, wanda ya sa suka duka ƙasa kamar za su faɗa cikin wutar da ke ƙara ruruwa kamar ana zuba mata man fetur. Ku yi wa mutane shiru, ai kwaɗayinku ne ya ja muku. Dama ina sane da ku da irin cin zarafin da iyayenku ke yi wa momina saboda rashin haihuwa. Sai na kashe ku, kowa ma ya huta. Abinka da yara ne duka ba su haura shekaru 10 ba, ukun ma ba su kai ba. Kowanne ya shiga rera marayan kuka mai ban tausayi. Sun ji an ambaci mutuwa, kowanne ya fara kiran "Mommy, Daddy." Suna ji suna gani Mami ta bada umarnin a ɗaure kowannensu a jikin bishiyar da ke jejin. Wanda kowane bishiya akan babban rami a ƙasa take mai zurfi, wuta na tashi. Saman bishiyar kuwa ƙarfuna ne masu tsini kamar allurai, da ka ɗaga kai suna kallon ka, jira suke yi ka yi motsi su fara nasa aikin. Daga saman tsaunin nan Mami ta tashi sama kamar balbela, hannunta riƙe da takobi, hannu ɗaya kuma babbar ƙwarya ce. Ta nufi wurin da suke da zummar cikawa Kausar. Nan take Zainaba ta zabura daga baccin da ya fara ɗaukar ta. A guje ta nufi sashen Hajiya Lanti tana faɗin, "Ina Kausar?" Kwar ta shiga falon cike yake da mutane, kowa ya yi curko-curko ana jimamin abin da ke faruwa. Kutsawa ta yi cikin mutane har ta isa tsakiyar falo inda yaran nan biyar suke kwance a ƙasa. Ciki ya haye kamar mai shirin haihuwa yau ko gobe. Mami na zaune a saman kujerar da ta fara zama tun farko, babu alamar tsoro ko damuwa tare da ita. Ɗaya bayan ɗaya ta jijjiga su, babu mai motsi, har ta iso wurin Kausar ta ɗaga rigarta. Fasa ihu ta yi tare da fiddo idanuwa waje. Ganin alamun wuƙa an soke ta har jini ya bushe a jikinta. Cike da zafin nama ta nufi Mami gadan-gadan. Kawai ta kauce mata ta bugu da bango. Jiri ya kwashe ta ta zube a ƙasa. Mami ta isa wurin da take kwance tana shafa jikinta. "Idan baki daina shiga hurumina ba, wata rana za ki yi wa rayuwarki mummunar illa ne, Momi." Tana ƙoƙarin ɗagowa ta danne ta sosai ta ce, "Haba, wannan ne kuma baki isa ba, kawai ki sha bacci lafiya, sai da safe." Babu wanda ya bi ta kan Zainaba domin ba son ta suke yi ba. Curko-curkon da aka yi ana jiran isowar jami'an tsaro ne domin an riga da an buga musu waya. Abin da ya faru bayan fitar Zainaba a sashen Hajiya Lanti shine bayan Mami ta gama ɗora musu zoɓon da 'yan mintuna suka fara amai. Idan wannan ya gama sai wannan ya fara. Tun ana ɗauka da sauƙi har suka galabaita. Kafin a nufi asibiti sun fita hayyacinsu, babu mai motsi. Nan wuri ya kacame da koke-koke suna kiraye-kirayen waya. Aka tasa Inna Mardiya mai aikin Hajiya Lanti a gaba, sai ta faɗa abin da ta zuba a cikin zoɓo. Rantsa-rantsa ta shiga yi akan bata zuba komai ba, domin akalla ta share shekaru tana aiki a gidan, amma wani abu makamancin haka bai taɓa faruwa ba. Iyayen yara suka turje akan lallai Mami za a bincika, domin dai tare suka sha, me yasa babu abin da ya faru da ita? Mami kautacce ainan suke tare, babu wanda ya ga ta sha zoɓo. Hasali ma a gaban kowa ta ba su har ya kare bata sha ba. Ba a sake bi ta kanta ba. Hajiya ta ce lallai ne a kira jami'an tsaro su tafi da Inna Mardiya. Mutane da dama dai ba su goyi bayan a tafi da ita ba, domin dattijuwa ce mai gaskiya da amana. Ana haka ne Zainaba ta shigo, amma abin mamaki cikin su babu wanda ya ga alamar yanka a jikin Kausar sai Zainaba. Shi yasa ke ganin shirme kawai take yi, ba ta cikin hayyacinta. Iyayen yaran maza sun yi so gida har da Muhammad, dama an jima da kiran sa waya. Da kira kararrashi Hajiya ta yi haƙuri kada a tafi da Inna Mardiya. A fara zuwa da su asibiti, idan an tabbatar guba suka ci sai a shiga bincike. Kwasar sa yi gaba ɗaya zuwa asibiti. Iyaye mata na gida saboda roɗewa. Muhammad bai nemi Zainabu ba har suka fita, tana kwance a wurin da ta faɗi. Duk wanda ka gani a wurin hankalinsa a tashe yake, sun sha kuka banda Hajiya Lanti. Duk da abin ya taɓa zuciyarta, amma ta daure don kada ta karya musu zuciya. Mami kawu daɗi falranta, ko babu komai sun ɗanɗana kwatankwacin ciwon da maminta ke ji idan suka yi mata goron haihuwa. Katse shirin ta yi, "Kukan me kuke yi ne wai? Ku kwantar da hankalinku, babu wanda ya mutu a cikinsu."
Kawai Allah ne ya jarabce ku domin gwada ƙarfin imaninku. Za ku kasance masu tawakkali ko kuwa za ku kasance butulu marasa godiyar Allah. Hajiya Lanti ta ce, ƙwarai kuwa mami, yarinya ƙarama da kaifin basira, kuma na ga dai haihuwar nan lokaci ne. Allah ke bayarwa ga wanda ya so, kuma ya amsa lokacin da ya so. Sai mu yi tawakkali, Allah da ya ba mu su, idan ya amshe su, na tabbatar zai ba mu wasu. Granny, ina ce ko mutum ne ke ba shi haihuwa ai, wane mutum? Haihuwa, aure, arziki da mutuwa duka lokaci ne, babu wanda ya isa ya baka shi. Amma kun san da haka kuke cewa momi na mutunci akan rashin haihuwa, Granny? Cikin falon babu wanda bai sha jinin jikinsa ba, domin ba sai tunanin mami tana gane abubuwa haka ba. Yawancinsu idan sun zo gidan hankalinta na kan yara ne, ashe tana hankalce da su. Hajiya Lanti ta ya fito ta da hannu, zo nan ki zauna kusa da ni mai suna na. Wannan ba maganar yara ba ne, kar ki sake cewa komai kin ji? Tana lafa a gefen Hajiya ta ce, saboda ba kwa son gaskiya ko? Kallon matan da ke tsaye suna zarya ta yi. Idan za ku gyara halinku, kowace ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai faru da yaranku. Amma idan kuka sake zagin momi na, sai dai ku haifi wasu yaran. Aƙalla sun jima jugum-jugum har aka kira sallah, kowa ya nufi wurin sallah. Mami ta tayar da mominta ta yi sallah, tsam ta miƙe kanta na ciwo, amma ta rasa me ya faru da ita. Ta kasa tuna komai, haka ta nufi hanyar ɗakin da take sallah idan ta zo. Tun suna sallah wayar Hajiya ke ta rori har aka idar ta miƙa hannu, lambar Uncle Jafar ta gani. Sallama Hajiya ta yi, sai suka ji ta farta alhamdulillah. Ina suke? Masha Allah, sai kun yi so lafiya, Allah ya kawo ku cikin aminci. Tunda ta fara wayar hankalinsu na kanta, har ta kammala sannan ta dube su. Sai ku gode wa Allah, yaranku suna cikin ƙoshin lafiya. Kowace ta shiga washe baki suna gode wa Allah. Zainaba kam na ɗakin baƙi bayan ta idar da sallah ciwon kai ya matsa mata ba ta ko iya ɗaga kan. Kishin gidewa ta yi a saman sallaya sai bacci. Isowarsu gida ya sa aka sake dawowa falo ana jiran shigowarsu. Mami da sauran yaran suna kusa da Hajiya har iyayensu maza suka shigo da sauran 'yan uwansu. Sumal kamar babu abin da ya faru. Kowanne cikin yaran suka koma wurin iyayensu, suka rungume yaran cike da so da ƙauna. Sai a lokacin ne Muhammad ya lura Zainaba ba ta wurin. Ya yi wa mami alama da hannu ta je wurinsa. Ina mominki? Tana bacci kanta ke ciwo. Babban yayansu ya yi bayani, an duba kowa a asibiti babu wani matsala, sai 'yan magunguna da aka ba su kawai. Godiya suka yi wa Allah dukkaninsu. Hajiya ta ce ya kamata a fito da abinci kowa ya ci tunda yanzu hankali ya kwanta. Masu aiki suka shiga shirya musu abinci a saman babban kafet ɗin cin abinci. Muhammad ya riƙe hannun mami suka nufi ɗakin da Zainaba take bacci. Tashinta ya shiga yi su tafi wurin cin abinci. Cikin baccin ta ce ba za ta iya fita ba, kanta na bala'in sarawa ne. Hankalinsa bai kwanta ba ya ce kawai ta tashi su tafi gida. Da ƙyar ta miƙe hannunta dafa da goshi. Hannunsa zagaye da ƙugunta haka suka fito. Kallo ya dawo kansu. Haushi kamar ya kashe sauran matan. Domin mazajensu ba masu yawan zama ba ne balle su samu kulawa sosai irin haka. Hajiya ta ce menene kuma? Ba na son tashin hankali fa. Hajiya kanta ke ciwo, za mu wuce gida. Allah ya kai ku lafiya kawai ta ce. Sauran 'yan uwansa maza suka yi mata fatan samun lafiya, matan kuwa babu bakin magana. Sai da suka yi sauran mota ya ce ina jakarta da takalmi, ta nuna hanyar sashin Hajiya Mariya. Sai da ya zaunar da ita mami ma ta shiga sannan ya nufi ɓangaren Hajiya Mariya ya kwaso mata kayanta. Hajiya Mariya ta yi mata addu'a tare da fatan Allah ya tsare gaba. Ya fito suka nufi gida. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Wahid Bullet Multimedia gaida ku. Kafar zamani.